Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yadda kuka sani, wannan channel ta yi suna wajen kawo muku a yadda za ku samu kuɗi online da kuma yadda za ku samu free data da kuma sauran haraka na social media. Da haka a yau ma ta zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu kuɗi online ba tare da kun sha wahala ba. So kamar yadda kuka sani, a yanzu harkar online wadda za ka fara nan take ka samu kuɗi ba tare da ka jira ka ɗibi lokaci ba, ko kuma in ce ba tare da duniya ta san ka ba, shine harkar cryptocurrency. To a yau ma mun zo muku da wata hanya wadda za ku samu kuɗi online ta hanyar cryptocurrency. So ga masu harkar cryptocurrency sun ga sun san irin wa'annan abubuwa wanda zaka je kai mining. To wannan hanyar, insha Allahu, za ku samu kuɗi wa'anda za ku sha mamaki ba tare da kun sa kuɗin ku ba, ba tare da kuma kun sai wani coins ba ku ce sai kun jira yayi tsada ku sayar. A kamar yadda kuka sani, harkar cryptocurrency tana da ban mamaki sosai ƙwarai da gaske. Idan kana harkar kasuwanci irin na cryptocurrency, zaka iya ka sayi cryptocurrency a yau. Misali, zaka iya ka sai shi a naira 100 ko 200, zuwa gobe yana iya kaiwa naira 400 ko zuwa naira 500. So wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata duk wani mai harkar social media, mai neman kuɗi a intanet, ya kamata ya gwada wa'annan hanyoyin. Da haka ma mun zo muku da wata hanya ga waɗanda duk wanda yake dan koyo har ma waɗanda suka kware za su fara amfani da ita ba tare da sun sa kuɗin su ba. Kai tsaye za su samu kuɗi ne ba tare da sun sa nasu ba. Da haka yan uwa, mu shiga bidiyon kai tsaye. So kayan mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah muna roƙon, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV, muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna wannan ƙararrawa, za a ba ku zaɓi, sai ku zaɓi all. Da kun zaɓi all, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So a yanzu za mu je mu shiga website. Za mu aje muku link din wannan website a description. Kai tsaye za ku je ku taba shi, ya kai ku inda za ku yi register wannan a website din. Da haka mu link ɗinmu na WhatsApp, da haka za mu je mu shiga WhatsApp kamar yadda dai muka ce za mu aje muku naku a description. Ok, mu za mu je mu shiga WhatsApp kai tsaye. Muna shiga WhatsApp, za mu je wajen link ɗin mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, muna taba shi, kai tsaye zai ba mu zaɓi, zai ce mu zaɓi Opera da za mu yi amfani da ita. Da haka sai mu taba Opera Chrome. Ok, muna taba Opera Chrome, zai wuce da mu kamar yadda kuke gani. Za mu dan jira ya wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, ya buɗe mana fuskar, za mu je mu ɗauko link ɗin da muke karɓar kuɗi ta wannan link ɗin da muke karɓar coins ta wannan hanyar. Ok, bayan ya wuce da mu, zai buɗe mana wannan fuskar. Wannan fuskar da kuke gani, na riga na yi amfani da wannan ne, shi yasa kuka ga wannan shine wallet address dina. Misali, bari mu zo mu cire shi, mu je mu ɗauko wallet address mu gani. Ok, kamar yadda kuka sani, kafin ka fara wa'annan hanyoyi dole sai ka mallaki wallet address, misali kamar irin Trust Wallet, kamar irin su Binance da dai sauransu, duka ga wallet nan kala kala. To mu za mu yi amfani ne da Trust Wallet, don haka za mu shiga Trust Wallet yanzu nan mu ɗauko address ɗinmu. Ok, kamar dai yadda kuka sani, wannan ita ce fuskar da zai nuna muku. Da haka sai mu yi minimizing. Ok, muna minimizing, za mu je mu ɗauko address ɗinmu, za mu shiga Trust Wallet ɗinmu. Idan kuma ba Trust Wallet kake da shi ba, kai tsaye ka shiga wallet ɗin da kake amfani da shi. Don haka za mu zo mu shiga, ga nan Trust Wallet. Ok, muna shiga kamar haka, kai tsaye zai ce mu sa security ɗinmu. Don haka sai mu zo mu sa fingerprint ɗinmu. Ok, muna sawa, zai wuce da mu, zai buɗe muna fuskar application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, na farko za ku ga Bitcoin, na biyu kuma za ku ga Ethereum. Don haka wannan za mu yi amfani da shi, shine Ethereum ɗin nan. Ok, kai tsaye muna taɓa shi kamar haka, zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, za mu zo nan gurin da aka rubuta receiving. Ok, to muna zuwa gurin da aka rubuta receiving, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo mu yi copy address ɗin mu. Ok, sai mu zo mu taɓa wannan alama ta copy. Muna taɓa ta, kai tsaye ya riga mana copy. Kai tsaye sai mu yi minimizing. Bayan mun yi minimizing, sai mu koma can gurin aikin mu. So kamar yadda kuke gani, ok, bayan mun dawo gurin aikin mu, ya dawo da mu fuska kamar haka. Misali, sai mu zo mu taba nan gurin da kuke gani. Bayan mun taba, sai mu yi paste din wannan address din da muka nemo. Wannan shine address din kamar yadda kuke gani, gashi na ya bayyana. Da haka nan ƙasa za mu zo mu zaɓi pin guda uku, guda huɗu waɗanda za mu yi amfani da su. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu saka pin kwara huɗu. Za mu sa lambobi kwara huɗu waɗanda za mu yi amfani da su. Muna zuwa kai tsaye sai mu sa kamar haka. Ok, kai tsaye muna saka, za mu zo nan inda aka rubuta star mini, kai tsaye sai mu taba shi. Amma kafin mu taba shi, ya kamata mu je mu gano farashin wannan coins ne a farashin Najeriya. Don haka muna zuwa sai mu shiga Opera Chrome ɗinmu. Muna shiga Opera Chrome kamar haka, sai mu zo mu rubuta price of yawa kamar da kuke gani, gashi nan ma mun rubuta a nan gurin price of Ethereum In Nigeria. Don haka sai mu shiga searching. Ok, muna shiga searching, za mu jira ya bamu result kamar haka. Yana bamu result kamar haka, sai mu zo ƙasa, mu zo ƙasa. Ok, sai mu zo mu shiga wannan na ƙasan, mu shiga mu ga farashin shi. Ok, muna shiga, za mu jira shi ma ya bamu result. Yana bamu result kamar yadda kuke gani, gashi nan an ce a kuɗin Najeriya, gashi nan ƙasa, a kuɗin Najeriya duk ƙwara ɗaya da muka samu zai yana matsayin ₦1,446 da kwabo 60 da kwabo 608. Da haka wannan tana hanyar tana da matuƙar amfani. Sannan a kullum in kana mining za ka samu wannan Ethereum ɗin guda ɗaya, maybe ma ka samu sama da haka. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Sai mu koma wurin aikin mu. Ok, muna dawowa kamar yadda kuke gani wurin aikin mu kamar haka. Ok, muna dawowa kai tsaye, sai mu zo mu taba start mining ɗin nan. Ok, muna tabawa, za mu jira wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, za ku ga bayanin da zai bamu. Kai tsaye za ku ga ya fara mining. Ok, kuna gani gashi nan yanzu ma lokacin da muka fara har ya kai 0.000011763. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan mun riga mu abu nan. Sannan kuma minimum withdraw din wannan mining din kai tsaye ba sai ya kai ma $1 ba. Da haka da ya kai 01 kawai za ka withdraw din shi zuwa wallet ɗinka. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani kuma tana da matuƙar sauƙi. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta account, zaka ga nan ƙasa a rubuta account, sai ka taba shi. Ok, in ka taba shi kai tsaye zai dan yi searching, zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, nan na farko zai ce maka ka saka email ɗinka saboda tsaro, duk wani abu da za a abun nan ɗinka za a ringa turo maka. Sai kuma nan gurin zaka ga an rubuta your referral link. Ok, sai ka copy wannan link, sai ka tura wa mutane su register. Wannan link ɗin idan suka register, kai ma za ka samu wani kaso daga ciki. Da haka wannan hanya tana da matuƙar sauƙi kuma tana da matuƙar amfani. Idan ka zo ƙasa nan duka zaka ga bayanan su wanda suka bibbiya, sun riga sun biya mutane ta wannan hanyar. Wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi. Ok, da za mu dawo fuska kamar haka misali, da za mu dawo baya kamar haka, kamar yadda kuke gani ya nuna mana haka, sai mu zo mu taba withdraw kamar haka. Ok, muna taba withdraw, za ku ga gashi nan minimum withdraw gashi nan 0.1. Ok, yana kaiwa 0.1 kawai sai ka zo ka taba confirm. Ok, kana taba confirm, kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce bai kai ba. Da haka mu dan haƙuri ya kai 0.1 din. Yana kaiwa misali ma zuwa anjima muna yin withdraw din shi, kuma muna iya mu bari yayi yawa, duk yanda muka ga dama muna iya yi. Da haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV.